Gwada mana hanyar da za mu bi domin mu shiga aljanna, ya aiko mana annabi hiyayyen annabawa shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ba mu littafi hiyayye daga cikin littattafan da ya aiko, kuma ya yi alƙawalin tsare wannan littafi har zuwa ranar kiyama. Kai jama'a, Allah yana son mu, Allah yana so mu shiga aljanna. Ya gwada mana hanyar da za mu bi mu shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, ya aikata mana a gaba kirikiri gaban sahabbai ga irin hanyar da Allah yake so ta kai ku aljanna. Kada ka kuskura neman abinci, neman arziki ya halakar da kai daga bin Allah subhanahu wataala. Wani yake cewa fa'arun thumma arun thumma ar shiqaqul mar'i min ajali ta'ami. Ai siyata ce yayi zir ya tozarta wanda zai zama matsiyacin lahira saboda neman abinci. Daga ina kake neman abinci? Ina zaka neman abinci? Ina daga ina kake makaranta? Ina zaka makaranta? Ka manta da littafin Allah, ka manta da salloli, ka manta da azumi, ka manta da duk ibadar da zata sa ka samu riba duniya da lahira. Wannan arziki zo maka zai yi la muhala. Tun lokacin da Allah ya halicce ka an rubuta arzikinka. Kuma addu'a da zaka dinga yi sai ya ƙaru ba ya ragu ba. Kai ya kasance wanda abin naka ne zo maka zai yi la muhalata ya shagalar da kai akan abin da sai kayi zaka samu. Menene sai kayi zaka samu? Ita ce lahirarka, aljannarka. Sai kayi ibada, sai ka koma ga Allah, sai kayi tukuru, sai zuciyarka ta ingantatu. Shi kuma arziki neman abinci zo maka zai yi dama a rubuce arzikinka. Ka sani bawan Allah, sai ka cinye abincin da zaka ci ranka ta kaf zaka mutu. Sai ka shanye ruwan da zaka shanye wanda aka kaddaro maka ranka ta kaf, ko ɗigo ɗaya ba za a bari ba, sai ka shanye shi zaka mutu. Kenan wannan tuni an rubuta shi. Shi yasa kada mutum ya ɗora rayuwar shi kawai kan arziki ya halakar da shi, ya ɓatar da shi akan neman lahirar shi. Kuma arziki kan mutum ya ɗauka dukiya da Allah zai baka kawai ita ce arziki. La ya jama'a, arziki da yawa ne, kala-kala ne. Daga cikinsu falwaladu salih rizq. Idan Allah ya baka ɗa managarci mai biyayya, arziki ne Allah ya baka. Wani yana nan neman ɗan yake bai samu ba, sai kai Allah ya zaɓe ka ya baka ɗa. Kyauta ce, kyautan mutum sai Allah, kyauta ce Allah ya baka. Wani yau da iya da dukiyar duniya zai ba da dan ya samu ɗan wannan, Allah ya hana shi, sai kai kuma Allah ya zaɓe ka sai ya baka. Wani kuma ya samu ɗan, ya samu ɗiyan, sun lalace, sun jagalgale, sun rikice, sun tada zamnatse, ya rasa yanda zai da su, yana nadamar damun bai aihe su ba. To ashe ɗa mana garci arziki ne. Ɗaya kenan. Wa zawjatu salihatu rizq. Haka nan mata ingantatta nagartatta saliha, idan Allah ya baka arziki ce wadda za ta kama maka gurin tarbiyyar ɗiyanka, za ta kama maka gurin ibadarka, a gudu tare a tsira tare a je aljanna Allah tare. Kenan wanda ya samu mata ta kirki nagartatta saliha arziki ne. Kakka ɗauka ba arziki ba ne, arziki ne Allah ya baka subhanahu wataala. Idan kana so ka san arziki ne, dubi wani yanda yake rayuwa da matarsa, dubi wata mata a gidanta yanda take da tashin hankali da fitina da za ta yi inda ta ga dama ba tare da mijinta ya sani ba ko ta tambaye shi. Bai sani ba za ta fita, bai sani ba yaushe ta zo, ko aka ba ta ka shi ba, ta yi metrizan shi, ta yi ƙarhin shi, sai abin da take so, ko Allah da annabin shi ba sa so, shi za ta yi. Shi kuma ya rasa yanda zai yi, musiba ce Allah ya ɗora mashi. Kenan mata ingantatta arziki ce. Haka nan kuma al'afiyatu wasiha, lahiya ta jikinka, ka tashi lafiyar kalau, wallahi babban arziki ne. Babban arziki ne, domin duk abin da kake da a jikinka idan ka duba wani bayyada. Akwai wanda neman shi yake bayyada ƙafafunka biyu, akwai wanda bayyada ƙafafuwa biyu, wani ɗaya gare, wani bayyada gaba ɗaya. Kana da hankali, akwai wanda mahaukaci ne yana gidan mahaukata. Kana da idanuwa, akwai wanda makaho ne. Kana saurare, kana magana, akwai wanda bai iya magana. Kana ji, akwai wanda bai ya ji. Duk abin da kake da a jikinka wani bai da neman shi yake. Sai Allah kai ya zaɓe ka ya baka wannan, kuma ba dan kahi wancan ba wanda aka hana. Arziki ne wanda yake shine. Haka nan kuma al-ilmu wal faham, ilimi, Allah baka ilimi na addini, kuma ka fahimci huskal addini, aqida sahihiya, babban arziki ne. Domin zaka ga wani kasurgumin dan bid'a ne, Wani zaka ga mushriki ne, shirka ta ƙarshe, wanda Allah ya yi alƙawali duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya ce bai mai gafara. Ayal Qur'ani tantagarya wanda bata ɗaukan tawili. Kai kuma Allah ya sanar da kai, ya baka ilimi, ya fahimtar da kai abin da Allah yake so, bakka shirka, ka koma ga Allah subhanahu wataala, ai wannan ma arziki ne wanda yake shine. Mahabbatan nas, haka nan mutane, kaga mutane suna tare da kai zaman lafiya, suna son ka, babban arziki ne wanda yake shine. Domin wani idan ya fito ba ka so ma ya raɓe ka, bai san ba ma shi duniyar ta mishi 19, babu mai san shi a duniya, kai kuma baka rasa mai san ka a duniya. Arziki ne wanda yake shine. Haka ƴan uwa, Allah subhanahu wataala ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan zaka kididdige ni'imar da Allah ya yi maka ta arziki, to baka isa ka kididdige ta ba. Allah ya maka arziki, ka duba daga kowane fanni, Allah ya ɗaukaka ka, ya maka arziki. Saboda haka babban magana, wasiya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ma abokin shi Abu Huraira, yake ce mishi irda bima qasamallahu laka takun agnan nas. Ka yarda kawai da abin da Allah ya raba ya baka, zaka zamanto mawadata, mawadaci daga cikin mutane. Zuciyarka za ta nutsu, za ka samu wadatar zuci, za ka ga duk wani mai wani abu ya tada maka hankali. Ka yarda kawai da abin da Allah ya kasa ya baka. Idan baka yarda ba, to ka ce Allah bai iya barabo ne, ko ka ce Allah ya zalunce ka ne, ko kuma kake ni? Shi wanda ya halicce ka, shi ya kasa ya baka, kai haka, ya ganka haka, haka yake so ya ganka. Irda bima qasaballahu laka, ya kai bawan Allah, ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka. Takun agnan nas, zaka zamanto mawadaci daga cikin mawadata, mawadacin mutane. Abubuwan da suke janyo maka arziki a cikin rayuwa kamar abu guda biyar ne. Na farko, tuba, yawaita tuba ga Allah subhanahu wataala. Babu wanda bai tuba, domin babu wanda ya isa ya daga hannun shi ko a nan ko a ina ya ce shi bai taba saba ma Allah ba, ko wane ne shi. Tunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ibn adam khata, duk ɗan adam mai tuba ne. Hiyayyen mai tuba shine, hiyayyen su shine mai yawan tuba. Annabi ya ce tuba liman wajada fi sahifatihi al-istighfar. Madalla, ya ji daɗi ga wanda ya iske a cikin littafin shi istighfari. So nawa kake istighfari? Rasulullah wanda ɗan aljanna ne kowa ya sani, a wani hadisi ya ce iya istighfari hiye da 70 a zama. Wani hadisi ya ce kullun yana hadisi yana istighfari 100 a zama guda. Kai so nawa kake yi? Kai da baka san ba makomarka. So nawa kake istighfari ga Allah? Astaghfirullah wa atubu ilai. Ko ka tashi da dare kai ta sayyidul istighfar, ga siga nan ta istighfarori, so nawa ka nemi gafara Allah? Ka binciki kanka ya kai bawan Allah. Fa qultu astaghfiru rabbakum, Annabi Nuhu ya ce ina gaya musu ku nemi gafarar Ubangijinku. Yursa innahu kana gaffara, shi mai nema mai amsar gafara ku ce zai tuba, zai amshi tubanku. Yursilis samaa alaikum midrara, zai sako muku ruwa daga sama, gonakanku su samu yabanya, a samu abinci. Wa yamdudukum bi amwalin wa banin, ya lullumka muku dukiya da diya. Ashe duka wannan arziki ne. In kana yawan istighfari, Allah zai gafarta maka, ya lullumka maka dukiya da diya, inji Allah a cikin Alkur'ani. Wa yaj'al lakum jannatin, ya sanya muku gurin neman abincinku, shine jannatin in kamar garakenku. To in babu garka, kai ba mai garka ba ne, ba manomi ba ne, ya sanya ma ma'aikatarka ka samu aiki yi, kana ta aiki. Wa yaj'al lakum anhara, ya sanya koramu a cikin garkai, shine ya sanya muku alwashi su dinga zubowa kuɗi kana samu na halak kuma. Haka ake nihi. Allah subhanahu wataala man lazima al-istighfar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lazimci istighfar, Allah subhanahu wataala zai hudda shi daga dukkan bakin ciki. Min kulli diqin makharaja, dukkan kunci sai Allah ya kawo mishi mafita. Wa min kulli hammin, daga dukkan bakin ciki faraja, sai Allah ya kawo mishi yayewa daga bakin cikin wannan. Warazaqahu min haythu la yahtasib, kuma ya arzuta shi daga inda bai sani ba. Al istighfar ya jama'a, yawan istighfari, komawa ga Allah, yawan istighfari. Da dare kayi sallolinka, idan asuba ta kusa to lokacin istighfari ne, zama zaka yi kai ta istighfari, kai ta istighfari. Amma me istighfari? Ba zama ba za ka yi, dan mun samu wata tambaya a wani lokaci, Shi in ya zamna wai ta yake istighfari, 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 an ce ya dinga yawaita istighfari. A'a, wannan suna ne na ka nemi gafara, ba shi ba zaka dinga cewa istighfari, istighfari, istighfari. A'a, cewa zaka dinga astaghfirullah, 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 ko kuma astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, kai ta yi kwami, ko kuma sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi, gaba ɗaya kai ta yin su wannan. Abu na biyu shine taqwallah, ka ji tsoron Allah cikin mu'amalarka kowace, cikin neman abincinka kada ka ci komi sai haram, kada ka kama iyalinka sai haram, kada ka amshi haramun, ko mun kankanta abu, ko a ciniki a kasuwarka wani yayi shat ya ba da ba daidai ba, mai dame kuɗin shi, ko mun kankanta abu kada ka amshi haramun. Annabi ya ce ayyu lahamin nabata min haramin fannaru aula bihi. Duk naman da ya tsiro a jikinka daga haram aka ci da shi, to wannan wuta ita ta cancanta da shi. Ka tsare abin da zai shiga jikinka ya zama to komi halak ne ba haram ba ne. Abu na uku shine silatul rahim, sadar da zumunci. Ƴan uwanka kada ka yarda su, ka dinga sadar da zumunci, domin sadar da zumunci yana ƙara ma kwanuka kuma yana janyo maka arziki. Sadar da zumunci, ƴan uwanka na wajen uwa, ƴan uwanka na wajen uba, ƴan uwanka duka, da malumanka, da abokannanka, da wanda kuka zamna tare unguwa, duk ka samu dama ka dinga ziyartar su. Sadar da zumunci babban abu ce. Ita zumunci tana tsakanin sama da ƙasa, kullum tana addu'a, tana Allahumma sal man wasalani, ya Allah ka sadar da wanda ya sada ni zuwa abin da yake so. Allahumma qta man qata'ani, ya Allah ka yanke ma wanda ya yanke ni abin da yake so. Ballantana uwaye ko abokanan uwaye ko bayan mutuwa uwaye, sadar da zumunci bai barka ba. Wannan shine yana daga cikin abwabul infaq, al-infaq, abwabur rizq, kohohi da suke janyo maka arziki a rayuwa kala-kala, shine cidawa fi sabilillah. Idan Allah ya yassara maka, to kai ma ka yassara ma wasu mutane. Idan Allah ya yalwata maka, kai ma ka yalwata ma wasu mutane. Wa man farraja kurbata akhi, annabi ya ce duk wanda ya yaye ma wani dan uwan shi wani bakin ciki, farraja Allahu kurbata, sai Allah shi ma ya yaye mai bakin ciki. Allah iya cikin taimakon bawa, a kul bawan yana taimaka ma ƴan uwan shi. Kakka zama matsal, ka zama ka sha lukudi, komi bai ya kankaruwa, kai danko ba a iya kankara ka, ba a iya cin ribarka. Wannan musiba ce, domin ka.